Matashiya Hamdiya Sidi Sharif ta bayyana cin zarafi da irin cin mutuncin da ta yi zargin an yi mata, da ta bayyana cewar har yunƙurin yi mata fyaɗe aka ambata yi a hannun rundunar. Ta kuma ƙara da bayyana cewar an yi iƙirarin kashe ta duka saboda gwamnan jihar Sokoto, wato Ahmad Aliyu. Bari ku ji kaɗan daga irin abubuwan da ta fuskanta a hannun jami'an tsaro, tun daga kan bijilanti da kan 'yan sanda da dukkanin hannun mutanen da ta shiga hannunsu bayan an kama ta.
Akwai wata rana da na tashi na tafi Sabon Birni, wani makwabtan ƙauyenmu, wurin wata 'yar uwata Zainabu. Tsakaninmu da su tafiya ce ta 150, 200.
Naira 150.
Eh, 200. Da abin da ake garin nan, garin mu ana ji, mu ma abin da ake garin mu, garin sa ana ji.
In aka kai musu hari kuna ji?
Eh, muna ji in aka kai musu hari. Don ko ranar da aka saka wutar da kuma duk harbe harbin da aka yi muna ji. Da yawa 'yan garin mu sun yi gudun hijira. Maza ne kawai suka yi daji suka buya. Da na je garin muna na je gurinta, da na je gurinta muka zauna muna magana, na je duba yarinyar ta Zainabu da bata da ɗin Hawwa da bata da lafiya. Sai nake nuna mata irin abubuwan da nake a TikTok wanda ya shafi matsalar tsaro. Sai take cewa da na zo na yi musu. Sai nake ce mata yanzu waya ta bata da caji, ta bari idan na koma gida na dawo zan zo mu yi. Sai ta je ta gaya wa mai garin garin. Da ta je ta gaya mai garin Mai garin Sabon Birnin.
Mai garin garin ina? Na'am.
Ta je ta sanar mishi, da ta je ta sanar mishi sai ya aiko kira na inda take. Da aiko kira na inda take, sai na je na same shi. Da na je na same shi, ko da na je gidan ya fita, sai yaron shi guda. Sai nake musu sai na yi sallah, da na yi sallah na zo na tsaya muka yi bidiyo kan nan. A cikin bidiyo kuma abin da nake cewa, da farko dai ina ganin maganan da na yi ta Ahmad Ali ce, inda nake cewa Ahmad Ali, a matsayinka na musulmi, namiji kake mai kishi, a matsayinka na mai hankali da ilimi, ya zaka ci a ce kai ne a gabanka barawo ya shigo har cikin gidanka ya kwanta da matarka ko kuma ya kwanta da yarka? A matsayinka na musulmi kuma namiji, ya zaka ji? Sannan na ƙara da cewa wajibi ne ga iyayenmu mata da suke rayuwa a ƙauye, idan aka ce sun samu kafa koya take akan neman ilimi, to su dage su iya ƙoƙarin da za su iya su tabbatar da cewa yaransu sun yi ilimi, domin rashin ilimin shi yake sa ake musu cin kashi a kasuwa ko asibiti ko kuma gurin gwamnati. Babu jahili ɗan kasuwa, kuma babu jahili a asibiti, kuma babu jahili a mulki. Sannan na ƙara da cewa a duk lokacin da barayi suka ƙara zuwa suka ƙona musu ƙauye kuma suka zagaye su da harbi, idan sun rasa inda za su tafi su kwanta, akwai gidaje 500 da muke da su a Sokoto, ana raba wa ma'aikata. Ba kowane ma'aikaci ba ne a cikin gidajen. Sannan kuma idan har ba su samu inda suka kwanta ba, su je su kwanta, su je su buɗe su kwanta su shiga. Sai kuma da nake cewa akwai yan gudun hijirar da muke da su cikin Sokoto State, da yawansu, matansu da mazansu, matansu manyansu da yaransu matan, nace suna iya ɗaukar kansu suna iya ba da mutuncin su domin a ba su kuɗi su ba wa ƴaƴansu abinci. Nace ko kuma yarinya zaka ganta kyakkyawa, bata rasa komai ba, amma tsabar talauci da kuma neman abin da za ta ci da kuma halin da iyayenta suke ciki, sai ta ɗauki mutuncin ta ta bayar domin a bata kuɗi.
Ai lalata da ita kenan.
Eh?
Ai lalata da ita kenan.
Eh, za ta iya ba da kanta ai lalata da ita a bata kuɗi domin ta ci abinci. Bayan na yi wannan bidiyon na dawo gida. Da na dawo gida sai na nuna wa mamanmu. Da na nuna wa mamanmu take ce min Allah ubangiji ya agaje su, ni da nake su da suke wannan ƙauyen na je na yi fira akan barayi, to Allah ya kyauta. Ta dai min addu'a.
Sarki.
Na ce mata to mummy ki taya ni da addu'a, insha Allah ba abin da zai biyo ba. Ta ce Allah ya tsare. Bayan na bar ƙauyen mu na zo a ci da inda kakata, sai na je na sauda ta, na zo na yi alwalan sallan isha da magariba zan hada, sai na yi fasting. Kamin na gama sallah ana ta kira na ga waya. Kowa ya kira ni na daga, "Hamdiya, me kika sa hakan nan?" Kaza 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 da sauransu. Ban dai goge ba kuma ban bi ta kansu ba. Bayan kwana 4 zuwa 5 da faruwa abin, mamanmu ta aiko tana kira na, sai ƙani na bashi da lafiya, yana ciwon kunne haka, kai ne yayi kumburi, bashi da lafiya. Sai na tashi na je gurin momin mu. Da na je gurin ta sai ta ce mini ga Sagir nan, da Allah in goya mata shi za mu je kemis. Na ce mata to. Muna cikin wannan abin ta shiga ta wanka ta shirya, ni kuma ina zaune rungume da shi. Sai Jafar ya shigo ya ce min awai Ibro ya ce antun su na nan. Shi wannan Ibro dan wani hakimi ne kuma shi kuma na ƙauyen mu. Ibro na nan. Sai na ce Ibro ya ce antun mu na nan. Sai na ce mishi lafiya yake nema na, tunda ni dai na san bani da wata alaka da shi. Sai ya ce min wallahi bai sani ba, ya gan shi tare da barayi. Sai na ce mishi barayi? Amma haka sai ga idan ta zo ta ce mini lafiya ake neman ki, wa'annan suwaye? Mota bakin garka da babura, an zagaye gidanmu da bindigogi. Matan gidanmu suna ta sheƙa da gudu, suna shiga cikin ɗakunan su. Da na je sai na ga an rubuta a jikin rigar wani daga cikin su, an rubuta vigilante. Da ya gani zai yunkuri ya shigo cikin gidan, sai wani ya hana shi, ya ce doka ne a shiga cikin gida, tunda dai ba gudu ne ba, ga na fito, a jira ni na fito. Sai akwai wani Yahaya da Ibrahim sun aure ɗiyan gidan washe garin ranar da aka ɗora masa aure, wanda suka aure uban mu ɗaya da su suka fito. Sai in kowa ya buya, sai shine ya fito da ya ga me yake jikin su, sai yake tambaye su wa suke nema. Suka ce mishi Hamdiya. Sai ya ce lafiya? Aka ce neman ta ake yi a hukumar 'yan sanda, idan ta je za ta je laifin da ta yi. Sai ya ce to ai takarda ya kamata a aiko a ce ana neman ta. Suka ce ba takarda ba, zuwa suka yi su ɗauke ni. Sai ya ce musu to su tafi da shi, ni sai na biyo shi daga baya. Wani da yake tare da su sai ya ce shi za ya nuna wa aiki, sai ya mare shi. Da ya mare shi sai yake ce mishi me na maka ka mare ni? Sai ya ƙara mare shi, ya ce ko za ka rama? Sai ya ce idan ya ƙara bugun shi zai rama. To da ya faɗa hakan sai shi kuma ya ƙara kai mishi bugu, sai ya riƙe. To dama already zagaye suke da gidanmu kuma wasu tsaye bakin garka. Sai suka haushi da bugu duka suka tara mishi. Shi kuma ba zai iya rama bugu gare su ba tunda suna da yawa. Suka yi ta bugun shi dai sai da suka tabbatar da ya daina numfashi, ya suma ƙofar gida.
Ilaihi raji'un.
Shi kuma wannan Ibrahim wanda aka daura masa auren tare yana zaune kan babur, wayoyinsu sai ya tafi ya ɗauko wayoyinsu da a cikin aljihun Yahaya. Sai suka ce kai ma zuwa kai ka bige mu. Sai ya ce wayoyin shi yake son a bashi ya tafi gida. Sai suka ce, sai wanda ya kawo su Ibrahim ya ce ku haɗa shi ku tafi da shi, sirikinta ne, sirikin maman mu kenan. Shi ma sai suka tuɓe mai riga suka kama bugun shi, suka ɗarme shi, suka ɗaure shi kamar yadda ake wa rago haka suka mai.
Irin ɗaurin 'yan bangan wanda ke lalata
Eh, suka ɗaure shi.
Suka haɗa hannuwan shi hakan nan, suka ɗarme shi ta baya, suka jefa shi bayan mota.
In aka yi ma wannan ɗaurin, ba wani jini da ke tafiya a jikinka.
Suka ɗarme shi, suka kaɗa shi bayan mota. Da suka ɗarme shi, suka kaɗa shi bayan mota, mutane sun cika ƙofar gidanmu. Yan uwana wasu suna ta kuka, ita kuma mamanmu ta faɗi. Sai babanmu ya shigo ya ce min in shirya su tafi, ga can ga mun zai biyo bayan mu. Sai na ce mishi ya zaman shi, ba sai ya zo ba. Ya ce zai je. Na ce kai zaman ka, ba sai ka biyo ni ba, illa kai min addu'a. Sai na shigo na buɗe mota na shiga. Da na buɗe mota na shiga, muka ɗauki hanya. Sai yake ce min, sai yake tambaya ta shekaru na nawa. Ban ce mishi komai ba. Waye ubanki? Nan ma ban ce mishi komai ba. Sai ya ce to su dama a ka'idar motar su ba a shiga har akai inda za a je ba a yi kuka ba. Ya ce su buge ni. Na dama na shi ya fara mari na. Na dafa kunce, sai na yi haka na jingina a jikin wanda yake haguna. Sai ya ce kai da ka bari ta jingina a gare ta ne, san ka ta san ta kake. Sai ya ɗauki hannun shi, shi ma ya mare ni. Sai yake ce mun, yayi ta zagi na, jaka, jahila.
Ya mace kenan suke duka maza.
Eh.
Ci gaba da magana.
Sai ya ce min jahila, jaka, dabba, ko ubana ma ya isa ya ɓaci gwamna, ɓaci irin na ƙasƙanci, balantana kuma ni. Sai na ce ai ni ba ɓacin shi ne ba, to waye ce ne misali da shi? Na ce to idan har shi da na yi misali da shi zai ci ciwo, su kuma yadda abin yake faruwa akan su fa? Sai ya ce min to ai da lokacin da honorable ya sa shi nema na, da ya gani. Ya ce wallahi sai dai ya sa bindiga ya harbe ni, a haƙa rami a binne ni, a ce bandit sun to sun ɗauke ni.
Dan Bangan ke faɗin wannan?
Shi waɗanda suka zo kama ni, eh.
Ya sa uniform?
Bai sa uniform ba, kayan gida ne a cikin.
Amma shi ya jagoranci Wanda ya ce ba a shiga motar su ba a yi kuka ba.
Eh, shi ya jagorance su. Eh, shi ya
Kuma ya ce da lokacin da honorable ya ce a je a nemo ki, da ya same ki, da bindige ki.
Da ya harbe ni.
Sannan a haƙa rami a binne
A binne ni. Sannan kuma da muka gangara za mu shiga cikin garin Wurno, nan ma ya ƙara ce min da a ce lokacin da suka zo ɗauka ta ba da rana ba ne, akwai waɗanda suka san shi. Wannan da ya kira shi ya ce min gashi na shigo, wallahi ko bindiga aka bashi zai harbe ni har cikin ɗakin uwata, don kullum sai ya kira shi ya tambaye shi Hamdiya ta zo, ya ce bata zo ba, amma in ta zo sai. Sannan muka tafi, da muka tafi muka shiga vigilante. Da muka shiga vigilante, na office ɗinsu na vigilante, muna shiga sai zai tuɓe min hijabi. Da ya tuɓe min hijabi ya kai ni bayan kanta. Sai ya ce aje matan da na tara ina ikirarin a musu fyaɗe, ni bari ya sa amun, idan ya mun in ya so sai na fito na ba da labari.
Zai sa a mishi fyaɗe?
Eh, zai sa amun. Idan na mun amun sai in fita in ba da labari. Ban ce mishi komai ba, na kalle shi. Already ya yana kwance, shi ya suma, sun sumar da
Kaɗan kenan daga cikin jawabin Hamdiya a Barkatar Rediyo da ta je, wanda za ku iya samun cikakken bayananta ga baki ɗaya a shafinmu na YouTube mai wannan sunan domin kallo baki ɗaya. Wanda idan za ku iya tunawa, Hamdiya Sidi Sharif an kama ta ne biyo bayan zargin kalamanta da ta ambata akan gwamnan jihar Sokoto da iyalansa da ta kwatanta misali, wanda aka yi zargin hakan ya sanya gwamnatin jihar ta ba da umarni tare da kama ta. Inda yanzu aka tuni masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da lauyoyi da masu ruwa da tsaki da sauran 'yan gwagwarmaya suka dukufa kan al'amarin domin ganin an tseratar da ita tare da kuɓutar da ita daga wannan hali da ta tsinci kanta. Shugabannin dai da su ne suke wa al'umma ikirarin a fito a zaɓe su za su yi adalci. Daga su ake zargin samun irin wannan jagoranci da ake zargin na kama karya ne. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.